Sadi ce. Gatanan gatananku. A ƙauyen Gidan Kura, inda rana ta haska, tsuntsaye suna ta rera waƙoƙi cikin itatuwa. Wani ƙaramin yaro ne mai suna Ahmad. Ahmad yana ɗan shekara 7 kacal a wannan lokaci. Yana da manyan idanuwa masu launin ruwan ƙasa da zuciya mai kirki. Mahaifiyarsa Aisha tana son sa sosai, kullum sai ta riƙe shi a cikin jikinta tana rera masa waƙoƙi masu daɗi har bacci ya kwashe shi. Suna yin murna da farin ciki sosai a cikin rayuwarsu. Amma wata rana komai ya canza. Mahaifiyar Ahmad ta yi rashin lafiya sosai, ba wanda ya san abin da yake faruwa da ita, domin kuwa an yi magani, an yi iyakar bakin ƙoƙari, amma sai da rai ya yi halinsa. Mahaifiyar Ahmad ta rasu, ya yi kuka sosai, yana ta kewar mahaifiyarsa domin yana ganin ita ce farin ciki a rayuwarsa. Mahaifiyar tasa ta kasance tamkar duniyarsa, kuma a yanzu gashi ta tafi ta bar shi ba tare da ya gane dalilin hakan ba. Ina mahaifiyata? Koyaushe yana tambayar babansa Sule, amma sai ya ce masa ba ta nan, za ta dawo. Tun Malam Sule yana ɓoye mai har dai ya tabbatar masa da ta rasu kuma ba za ta sake dawowa ba. Ahmad ya shiga maraici, hankalinsa ya yi matuƙar tashi har ya yarda da cewa ta tafi ba za ta dawo ba, domin mahaifinsa ya ma daina mai ta'aziyya. Ajiyar zuciya Ahmad ya yi, shi kaɗai aka bar shi. Kwanaki da suka biyo baya, shiru, babu kowa a cikin gidan. Waƙoƙin da ya saba ji na mahaifiyarsa a yanzu ya daina ji, dukkanin wani farin ciki ya ƙaurace mai a cikin gidan. Amma rayuwa ta ci gaba da tafiya. Ba da jimawa ba Baba Sule ya sake yin aure. Sabuwar matarsa sunanta Hajiya Amina. Ba komai ba ne Ahmad yake samu daga gare ta kamar mahaifiyarsa, domin ita Hajiya Amina ba ta ɗauke shi a matsayin ɗa ba. Koyaushe tana wulaƙanta shi, tana azabtar da shi da azabobi kala-kala, tana bautar da shi, tana sa shi aiki na wahala. Koyaushe Ahmad yakan zauna ya yi kuka idan ya tuno da mahaifiyarsa, domin ita ba ta saba yi masa wannan azaba ba. Baba Sule soyayyar matarsa ta makantar da shi, domin baya duba duk abin da take yi wa ɗan nasa. Duk abin da ta ɗora shi a kai shi yake hawa. Abin duk da ta ce masa Ahmad ya yi, to ranar Baba Sule haka zai ta dukansa yana masa faɗa. Kwanaki sun koma makonni da watanni. Ahmad sai ƙara ɓacin rai yake samu a zamantakewarsu ta gida, amma sai ya yi ƙoƙarin ƙara wa kansa ƙarfin gwiwar zama da mahaifinsa. Ya yi kewar mahaifiyarsa sosai, amma a gidan babu wanda ya damu da ciwonsa. Hajiya Amina ta tabbatar da Ahmad yana da aiki tuƙuru kuma zai iya zama wani abu a cikin wannan gida. Za ta aike shi ya ɗebo ruwa, ya tara itace, sannan ta sa shi ayyuka masu wahala sosai a cikin wannan gida. Haka yake aiki tuƙuru domin ganin ya faranta zuciyarsa. Koyaushe takan baƙanta masa rai, sannan ta sa mahaifinsa ma ya baƙanta masa rai, ita kwa ta koma gefe ta yi ta dariya. Jikin Ahmad ya yi rauni sosai saboda abin da yake gani na tsangwama daga mahaifinsa, domin ta zuga mahaifin nasa sosai, a yanzu duk wata kulawa da yake bashi ya daina. Wata rana Ahmad yana kwance a ɗakinsa bayan ya yi aiki ya zubar mata da ruwa, don haka ta yi ƙudurin ba za ta bashi abincin dare ba. Ya kwanta ba tare da ya ci wannan abinci ba, sai dai bacci ya ƙi ɗaukarsa. Sai ya ji ta suna hira shi ita da mahaifin nasa, take cewa Baba Sule, wannan yaron da kake gani to ba ɗanka ba ne, domin mahaifiyarsa Aisha ta ci amanarka, wannan ɗan ɗan wani ne ta zo maka da shi kake riƙonsa a matsayin naka. Ahmad ya ji maganar ta daki zuciyarsa, sannan ya fara tunani akan shin gaskiya ne abin da ta faɗa ko ko ba gaskiya ba. Shi ko Baba Sule ya ɗauki wannan magana ya kuma riƙe ta a ransa, don haka ya sauya wa Ahmad sabuwar azaba da tsana. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na.
da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da like. Baba Sule ya tsani Ahmad sosai, ya daina nuna masa kulawa domin yana ɗaukarsa a matsayin ɗan da ba nashi ba. Wata rana Ahmad yana ta tunani akan wannan al'amari, zuciyarsa ta ƙi samun nutsuwa. Ya fara jin cewa lallai mahaifiyarsa idan haka ne bata kyauta masa ba. Koyaushe yana yawan kewarta, amma kuma ita Hajiya Amina koyaushe ƙara ƙuntata masa take yi. Don haka sai ya ji suna hirar cewa a ɗauke shi daga cikin wannan gari kwata-kwata, su ɓatar da shi daga idanun mutanen ƙauyen domin ya nisa da su. Haka kuwa Baba Sule ya amince da wannan shawara. Ahmad ya fara tunanin shin ina suke so su kai shi, me ya kamata ya yi a yanzu? A lokacin Ahmad ya ƙara girma sosai, koyaushe shi yake ɗawainiya da ‘'ya'yayenta, yana musu hidima, amma duk da haka ba ta gani, koyaushe burinta a wulaƙanta shi. To yanzu da ta ce a ɓatar da shi, ina take so a kai shi? Haka ya yi ta tunane-tunane. Washegari da safe da farar asuba duku-duku, tun kafin gari ya haske, Baba Sule ya taso Ahmad ya ɗauke shi suka nufi hanyar daji. Sai da suka fita can kusa da wajen gari sannan ya ce masa, ka bi wannan hanyar kai ta tafiya, za ta iske ka da gidan wani ɗan uwana wanda muke tare, ka je can ka ci gaba da zama. Idan ka tambaya Malam Idris to za a kai ka wajensa. Ai kuwa haka Ahmad ya ɗau hanya ya tafi, yana tunanin irin ƙiyayyar da mahaifin nasa yake nuna masa, amma haka yana ji yana gani ya bar garin gidan kora. Yana zuwa ya tarar da Malam Idris, mutum mai kirki, gidansa ɗan ƙarami wanda yake rayuwa shi shi kaɗai. Yana cikin jin daɗi da rufin asiri, sai dai shi ba mai kuɗi ba ne, amma ya riƙi Ahmad da kyakkyawar kulawa, ya ba shi tarbiyya ta gari, inda ya fara koya masa karatu da kuma rubutu. Ahmad ya ji matuƙar daɗin kasancewa da Malam Idris, sannan ya yi masa biyayya, har ya fara jin ya daina kewar maraici da yake yi. Sai dai koyaushe yana tunowa da cin zarafi da wulaƙancin da mahaifinsa ya mai da kuma matarsa, amma yana tunanin ɗaukar fansa akan abin da suka yi mai. Koyaushe yana zama yana tunanin mahaifiyarsa, hawaye yana cika idanunsa, amma bai taɓa tunani akan me yasa ta haife shi ba tare da mahaifinsa ba. Anya wannan zancen gaskiya ne ko ƙarya? Shi dai zuciyarsa na ta kokwanto. Wata rana Ahmad yana zaune a bakin wata bishiya, sai ya ji wata murya mai sanyi tana yi masa magana. Ahmad ya ɗago kansa da sauri, sai ya ga wata tsohuwa tukub tana yi masa magana da murmushi. Ta ce, ya kamata ka daina wannan tunanin da kake yi, sannan ka daina zargin mahaifiyarka akan abin da aka faɗa maka. Ahmad ya ce, me yasa ba zan daina zargi ba? Ta ce, saboda abin da take faɗa maka ba zai zamo gaskiya ba. Matar mahaifinka ta kasance maƙaryaciya, don haka hakan ya daina tasiri a zuciyarka. Sannan ka daina ƙoƙarin ɗaukar fansa, ka kwantar da hankalinka, ka ajiye fushi da ɓacin rai a gefe, wata rana sai labari. Ahmad ya ce, gaskiya ya kamata na ɗau fansa akan abin da aka yi min. Mahaifina ya wulaƙanta ni shi da matarsa, don haka dole na nuna musu kuskurensu. Tsohuwar ta ce, a'a, wannan ba shi ne halin kirki ba. Yadda kake da kyakkyawar zuciya, to ya kamata ka yi musu afuwa, ka kau da kai daga abin da suka yi maka, sannan ka ci gaba da rayuwarka a nan cikin aminci. Za ka tabbatar da cewa haƙuri ya fi ramuwa. Ahmad ya nutsu sosai ya ji abin da take faɗa masa, sannan ya yi tunani akan hakan. Ai kuwa sai ya ga tsohuwar nan ta ɓace a cikin iska, bai ƙara ganin ta ba. Tun daga ranar ya sa wa ransa haƙuri da kuma yafiya. Ya ji a ransa ya daina jin haushin mahaifinsa, sannan ya musu fatan alkhairi, ya kuma ci gaba da yin rayuwarsa mai daɗi cikin aminci, yana samun rufin asiri tare da wanda ya riƙa a matsayin uba, Malam Idris.